بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور مهدثاتها, فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
To insha Allah za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma. Karatunmu na baya mun kwana ƙarshen aya ta 40. Bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi game da al'amarin Adawa da Samudawa da Ƙaruna da Fir'auna da Hamana, har ma da sauran al'ummomin da suka gabace su. Dukkan waɗannan bayi da Allah ya lissafa mana, Allah ya ba su dama a bayan ƙasa, amma sai suka yi amfani da damar ta inda bata dace ba. Duk dama da ake ba wa mai mulki, kowace irin dama an ba wa Fir'auna, wadda da wannan mulkin san zai ribaci rahamar Allah duniya da lahira. Duk wata dama da ake ba wa mai dukiya an ba wa Ƙaruna. Da da wannan dukiyar tasa zai ribaci duniya da lahira. Duk wata dama da ake samu a wajen masu mulki, Ƙaruna ya samu. Da ya zama waziru sidikin, da ya dace da duniyarsa da lahirarsa. Adawa Allah ya ba su dama na ƙarfi da technology da kowace irin fasaha. Samudawa Allah ya ba su waɗannan damammaki. Har yau idan ka je ka ga irin gidajen da suka yi, idan yau da injuna za a yi waɗannan gidajen, da su baka mamaki. Da su baka mamaki. Amma duka waɗannan damammaki da Allah ya ba su, sai suka yi amfani da su ta inda bai dace. Kamar shekaru 30, 35 da ya wuce, in ana karatu haka, masu ɗaukan karatun ba irin waɗannan ba ne. Kowa da rediyonsa da kaset ɗinsa. Wataƙila waɗancan yanzu ba za su iya ɗauka. Waɗannan masu yi yanzu za su wuce su ma ko ba za su wuce? Za su wuce. Duk dama ce, wallahi duk dama ce, dama ce. Idan lafiya ce, za ka tashi daga gida ka taho a zo a zauna a yi karatu da kai. Yadda muke maganan nan, akwai wani a kwance a asibiti ya fi wata 3, ko bakin gate bai taka ba. Kai da yau kake zirga-zirga inda kake so, dama ce ko ba dama ba ce?
Dama ce. To akwai kuma waɗanda suka yi amfani da daman. Muna buga misali irin Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam. Duk dama da ake bayarwa wa mai mulki an bashi, an ba ma Annabi Suleiman. Shi da ya ga kujerar da ya hau kanta ma, da kansa ya ɗaga hannu ya roki Allah, ya ce, "Allah, karka sake ba mu wani irin wannan dama. Rabbi gafirli waj'al li."
رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب.
Qala, ya ce, "Rabbi gafirli, Allah ka gafarta mun, wa habli mulkan, Allah ka ban mulki da iko, la yanbaghi li ahadin min ba'di, wadda wani bayana ba zai sake ɗarewa irin wannan kujerar ba." Mulki ne, an mulki mutane, an mulki aljanu. Aljani inda za a sa shi aiki bai yi ba, duka za a mai, a sa mai hankof, a kai shi sala a tsare shi. Ina jin Suratu Sad ne ko Suratu Zumar ne, Allah ya jero irin ni'imomin da ya ba mu Annabi Sulaiman.
فسخرنا له الريح رخاء حيث أصاب.
Allah ya ce fasakkarna lahu riha, Annabi Suleiman mun hore mishi iska wacce za ta dinga ɗaukarsa tana kai shi duk inda yake so ta kai shi, ruha'an, slowly, haisu asab, bi ma'ana haisu arat. Jiragen guda biyu ne, akwai wali Sulaimanar riha asifatan.
الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عالمين.
Akwai wadda in za a yi rangadi zuwa ƙasashe, zuwa wasu sassan duniya, ita ce wali Sulaimanar riha asifatan. Allah ya ce tana da tsananin gudu. To akwai wannan kuma wadda ake zagayawa a duba ma'aikatu, a yi rangadi, a dubi abubuwa, shine ruha'an, ita kuma tana tafiya a hankali ne, haisu asab bi ma'ana haisu arat. Yanzu kafin ya hau jirgin sai an yi cike-cike, sai an yi cekin, sai an yi sabis, sai an yi abubuwa kafin ya hau jirgin. Zai iya zuwa zai sauka a ce yanayi hazo ya yi yawa, dole His Excellency ya haƙuri. Ran da aka rantsar da Annabi Suleiman sai da ya yi wannan jawabi game da dama da Allah ya bashi. Fasakarna lahu riha tajri bi amrihi rukha'an haisu asab, sai ya ce wa shayatina.
والشياطين كل بناء وغواص وآخرين مقرنين في الأصفاد هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب.
Wa shayatin, Allah ce ga kuma shaidanu aljanu an ajiye mishi, kulla banna'in wa gawas, duk wani injiniya magini aljani an ajiye ma Annabi Suleiman. In yana bukatan gini kawai shi kenan. Wannan sabuwar fada da aka mishi akan ruwa, lokacin da ya gayyato wannan mata da ake ce mata Bilkis ta zo ta musulunta, akan teku aka yi gidan. Glass aka saka aka rufe kan tekun aka yi gida a kansa. Shi yasa lokacin da ta zo shiga gidan sai da ta ɗan ja zaninta irin za ta tsallake ruwa, sai ya ce mata, "A'a, innahu sarhun mumarradun min qawarir." Ya ce mata kada, ya ce mata glass ne, ba komai, ki taka kawai. Kulla banna'in wa gawas, ga masu nutso a ruwa a fito da ma'adinai, duk abin da ake buƙata, lu'ulu'u ne, zinare ne, duk abin da ake buƙata cikin ruwa da su yi nitso a ƙarƙashin teku a je a fito da duk ma'adinan da ake buƙata. Su ba fetur za su sayar tukunna a zo a yi bajet triliyan nawa ko nawa ba, iya abin da suke buƙata shine abin da za a ɗebo a zo a yi aiki. Wa akarina muqarranina fil asfal, Allah ya ce ga waɗansu shaiɗanun, waɗansu aljanun an ɗaure su da sarƙa, an saka su a cikin kurkuku saboda sun yi laifi. Yanzu akwai mai mulkin da ya sai sa aljani a cikin sel? Allah sai ya ce haza ata'una. Allah ya ce ma Annabi Suleiman duk wannan baiwar mu ce, Kyautar mu ne, famnun au amsik bi gairi hisab. Allah ya ce ka yi aiki wa mutane, a taimaki jama'a, a yi aiki wa al'umma, au amsik. Allah ya ce dukiyar gwamnatin in ka ga dama ka cinye, bi gairi hisab. Allah ya ce babu hisabi. Amma shi bai yi amsik din ba, sai ya yi famnun din. Yanzu kuma an ce su yi famnun, sun yi amsik. Haka ne ko baka ba? Haka ne, haka ne. Annabi Suleiman ne yana tsaye akan kafansa ya mutu. Ba ya je hutu ba ne ya mutu, ba a ofis ya mutu ba, ba a gidansa ya mutu ba. Ana aiki wa jama'a. Kaga wadda suka yi aiki da damarsu. Wannan mata lokacin da ta taso daga can Saba, bayan ya gayyace ta, don ya ce mata in ba su zo sun musulunta ba, ta bari ya shiga cikin ƙasarsu da tawagarsa, to fa ba za su iya taɓuka komai ba, zai yi fata-fata da su. To ƙarshe suka yanke shawara su zo su musulunta. Lokacin da matan nan ta ɗebo tawagarta da dakarunta da dukkan manyan mutanenta suka tunkaro fadar Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam, suna dab da shigowa fadar Annabi Suleiman, sai ya yi wani shela a fadar: ayyukum ya atini bi arshiha.
قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين. قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين. قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم.
Fa inna ma yashkuru li nafsihi. Qala, sai ya ce, ya ayyuhal mala'u, ya ce ya ku jama'ar fadata, ayyukum ya atini bi arshiha, waye zai iya zuwa ya zo mun da gadon wannan matan qabla an ya atuni muslimin, kafin su iso fadata suna masu miƙa wuya. Gadon fa yana can Saba, shi kuma yana Sham. Sannan abin da ya rage ta shigo fadar san bai wuce a ce kamar tana Winti ba. Ayyukum ya atini bi arshiha, wa zai iya ɗauko mun gadon ya zo mun da shi qabla an ya atuni muslimin, kafin su iso nan suna masu miƙa wuya. Ba alhuda-huda ya gaya mishi dama walaha arshun azim, tana da wani babban gado ba? Ba ku ji Hausa suna ta Balkisu mai gadon zinare ba? Yawwa. Kala ifiritun min aljinni, sai ifiritu wadda shi jinnu ne, ifiritu ma dawakin aljan, sai ya ce mishi ana atika bihi qabla an taquma min maqamika, ya ce zan ɗauko ma gadon kafin ka tashi daga inda kake, kamar a ce kafin mu tashi a karatu. Annabi Sulaiman ya ce to ai za mu makara, kafin nan ai ta riga ta iso. Wakalar ladhi indahu ilmun min alkitabi, sai wani a fadar wadda Allah ya bashi ilimin littafi sai ya ce ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka, ya ce zan ɗauko ma gadon kafin ka kyafta ido. Annabi Suleiman ya ce mishi kyafta ido, ya ce kyafta ido, kyafta ido, ya ce kyafta ido. Annabi Suleiman sai ya rufe idonsa, sai ya buɗe, sai ga gadon a gabansa. Falamma ra'ahu mustaqirran indahu, Allah ya ce da Annabi Suleiman ya ga gadon gashi tabbaci a gabansa, qala hadha min fadli rabbi, sai ya ce wannan duk falalar Ubangiji na ne. Liyabluwani. Malam, in mutum ya samu mulki ya san Allah, ai ya more mulki. Yadda Annabi Suleiman ya samu wannan daman, Yanzu wani mai mulki ya samu irin wannan daman, ba sai ya ta cin zalin mutane ba? Banda zalunci, wai fa ƙofar mai anguwa ma an kaɗa kuri'a bai ci ba, wai a cire mai anguwa. Wannan ba zalunci ba ne? Ba halinka ne zai sa a zaɓe ka ba? Don me mai anguwa zai je tilasta wa mutane a zaɓe ka? Ka yi abin da za a zaɓe ka mana. Idan akwai wani akwatin zaɓe kusa da gidan wani sarki ko hakimi, to idan fa bai ci wannan akwatin ba, to za a cire hakimi. Wannan demokradiyya ne? Zalunci ne, zalunci ne. To kaga yadda suka samu ƙarfin iko, amma wallahi lahira suka nema, Allah suka bi. Lahira suka nema, Allah suka bi da mulki. Falamma ra'ahu mustaqirran indahu, lokacin da ya ga gadon gashi tabbaci a gabansa, qala hadha min fadli rabbi, sai ya ce wannan falala ce ta Ubangiji na. Wannan masinjan da kaga idan ka fito zai buɗe ma ƙofa, ya ce ma yallaɓoi sannu da zuwa, ina kwana yallaɓoi, ya iyalai yallaɓoi, na ji kaman ka kira ni. Inda fa Allah ya ga dama da ubanka ne masinjan, zai yi ko ba zai yi ba? Da kai ne masinjan, zai yi ko ba zai yi ba? To wani haka zai kai, baban me kake yi a nan? Ya kai sa'an ubansa masinjan. Ba dai don ya samu mulki ba ne? Ba don ya samu dama ba ne? Akwai wadda aka gaya mana katin waya ya aika ya siyo mishi irin na dubu dubu ɗin nan, dattijon ya je ya siyo na 500 500, ya dinga zagin dattijon, "You are very stupid, kaza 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 kaza," akan katin waya. Yanzu ya yi ritaya. Kasan duk irin wannan marasa mutunci ritaya ne maganin su, ritaya ne maganin su. Eh Allah, wani in yayi ritayan kana ganin shi abin tausayi, baka san rashin arzikin da yayi ba. Haka ne, yanzu yayi ritaya. Haka ne. To kar ka yadda wata dama Allah ya baka ka walakanta wani. Amma ka yi amfani da damar, ka yi amfani da damar ka nemi lahira. Ka yi amfani da damar ka nemi lahira. Haza min fadli rabbi, ya ce wannan falala ce ta Ubangiji na, liyabluwani, don ya jarabce ni, a ashkur am akfur, zan yi godiya ko zan yi butulci. Kun ji abin da Annabi Sulaiman ya ce? Idan kaga gwamna a jihar su, a jihar ya fi kowa ilimi ne? Ya fi kowa kuɗi ne? Asalin gida da ya fito, asalin gidansu ya fi gidan kowa ne? Ba haka ba ne. In kaga shugaban ƙasa a ƙasa, duk 'yan ƙasan ya fi su ilimi ne? Ya fi su kuɗi ne? Dama ce Allah ya bashi, dama ce Allah ya bashi. To wadda bai fahimci rayuwa ba, bai fahimci al'amarin Allah ba, shi in ya samu dama to ya samu hanyar cin zalin jama'a. To shi da ya ga su ifiritu, duka abin da ya ce su yi da su yi. Ga su wannan allazi indahu ilmun min alkitab, duk abin da ya ce su yi da su yi. Ga tsuntsaye, ga aljanu, ga komai. Sai ya ce wannan falala ce ta Ubangiji na domin ya jarabce ni. Ko matar ka ce a gida, ka zo ka yi faɗa, ka yi faɗa, wata kaga ta koma tana ta kuka. Falala ce kawai. Inda Allah ya yi ta da buɗe ido irinka, da zama auren zai yiwu? Saboda kar ka zalunce ta, kar ka zalunce ta. Inda Allah ya ga dama da yanzu kai ma kana gidan wani. Haka ne kuma haka ba? Haka ne. Sai ya yi ka mace, ana tafsiri kana shirya kayan shan ruwa. Duk wadda ka fi shi, duk wadda ka fi shi, kar ka zalunce shi. Duk wadda kake gaba da shi, ƙarfi ne, dukiya ce, lafiya ce, wani mukami ne, duk in kana gaba da wani, kar wannan daman ta sa ka zalunci wani, kar ta sa ka zalunci wani. Ga Zulkarnaini, yana daga cikin masu mulki da Allah ya ba da mulki, ya ba shi mulki mai faɗi a duniya. Wata rana Zulkarnaini ya yi rangadi, ya yi gabashin duniya, ya yi yammacin duniya, ya yi kudu, ya yi arewa, duk inda ya bi gyara yake yi. A Cikin tafiyarsa sai ya yi kicibis da wasu mutane. Fa'atba a sababan hatta idza balaga baina saddaini.
حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟ قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما.
Atuni zubar alhadid.
آتوني زبر الحديد. حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا، حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا، فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا.
Fa'atba a sababa. Zulkarnaini, Allah ya ce sai ya ɗauki wata hanya. Hatta idza balaga baina saddain, har sai da ya kai tsakanin waɗansu duwatsu guda biyu. Waje da min dunihima qauman, sai ya samu waɗansu mutane a wajen suke rayuwa. La yakaduna yafqahuna qawla, su kuma waɗannan mutanen suna wani irin yare ne, waton la yakaduna yafqahuna qawla, maganganun da Zulkarnaini da jama'arsa suke yi ba sa iya fahimta sai da nune-nune, sai da kwatance-kwatance. Jama'a, kuna fahimta? Kamar shugaban ƙasa ne ko gwamna ya fita rangadi, yana tafiya sai ya je taras da wani ƙauye a wani lungu. To yana cikin wannan tafiyan, hatta idza balaga bainas saddai, ya isa tsakanin waɗansu duwatsu biyu, waje da min dunihima qauman, sai ya samu waɗansu mutane suna rayuwa a gun. La yakaduna yafqahuna qawlan, ba su iya fahimtar bayanai da maganganu da Zulkarnaini yake yi. Saboda haka aka hada da kwatance da komai. Qalu ya Zulkarnaini, suka ce mishi, ya Zulkarnaini, inna ya'juja wa ma'juja mufsiduna fil ardi. Ya'juju da ma'juju suna mana mugun barna a bayan ƙasa. Ta bayan dutsen nan suna shigowa su kashe mana jama'a, su lalata mana dukiyarmu, su mana mugun barna, su tsallaka, kuma gobe ko jibi sukan shigo. Yanzu tun da sun ga shugabansu, ba dole su gaya mishi ba? Inna ya'juja wa ma'juja mufsiduna fil ardi, suka ce ya'juju da ma'juju suna mugun barna a bayan ƙasa, suna mana kisa mai muni, suna lalata mana dukiya, suna lalata mana amfani. Fahal naj'alu laka karjan, suka ce ba ma sanya maka wani haraji ba, ma'ana ba ma yanke wani kuɗi mu tara mu baka ba, ala an taj'ala bainana wa bainahum saddan, akan ka mana toshiya tsakanin mu da su yadda ba za su iya shigowa inda muke ba, a yi wani aiki a gine tsakaninmu da su yadda ba za su iya shigowa suna kashe mu suna mana barna ba. Kala, sai ya ce musu, ma makkanni fihi rabbi khair, ya ce abin da Allah ya bani shine mafi alkhairi. Ya ce na fi ƙarfin in karɓi abu a hannunku kafin na muku aiki. Ai malam, in mai mulki ya san Allah, to shi kenan ya huta. Kala ya ce ma makkanni fihi rabbi khair, ya ce abin da Allah ya bani, damar da Allah ya ban a duniya, ya ce shi ne mafi alkhairi akan abun hannunku. Ya ce amma na wuce in karɓi kuɗi a hannunku. Yau fa titi da a yi, titi da a yi, shi wadda ya ba da aikin titin shi ma akwai kasansa a titin. Ai an ji kunya. Duk aiki da zaka ga an yi ma al'umma, illa man rahimallah, duk aiki da zaka ga an yi ma al'umma, illa man rahimallah, to masu ba da aikin su ma akwai percentage ɗinsu a cikin aikin. Ya ce musu ma makkanni fihi rabbi khair, ya ce abin da Allah ya bani, damar da Allah ya bani ita ce mafi alkhairi. Fa'inuni bi quwwatin, Ya ce ku taimaken da ƙarfinku, ma'ana kuma ku shigo a yi aikin da ku. To kaga su matalakawan haka ne. Yanzu wani kwalbatin ƙofar gidansu shi ma yana jira gwamnati ne ta zo da kwashe musu. Ga katti a cikin gidansu sun bi mutum 10, su ba za su iya zuwa su kwashe ba. To wannan kuma wauta ne da rashin sanin rayuwa. Ya ce to ku zo ku sa ƙarfinku, aj'al bainakum wa bainakum saddan, zan toshe tsakaninku da shi, tsakaninku da su. Ya daidaita, ya sa ƙarafa, ya toshe tsakanin wannan dutsen da wannan dutsen, inda suke biyowa su hauro su shigo, ko ta ina ya toshe. Atuni zubar alhadid, ya ce ku kawo mun guntayen ƙarafa. Hatta idza ja'alahu, haka ne, hatta idza ja'alahu naran, ya sa wuta aka yi zuga-zugi aka gasa su. Atuni ufrik alaihi qitran, ya har hada su, sai aka zuba ruwan dalma a kansu. Ba an kama su ba kenan? Da haka yasa ya toshe ko ta ina. Bayan ya gama ya ce fa masfa'u an ya zaharuhu wa mastata'u lahu naqaban, ya ce ba za su iya haurowa ba kuma ba za su iya huda shi. Ya ce musu to sai wata rana. To haka ne. To kaga irin yadda su Karuna da su Fir'auna suka yi nasu na zalunci. Kaga irin yadda su Annabi Suleiman da su Zulkarnaini suka yi nasu na adalci. Duka biyu Allah ya buga misali. Akwai wasu da Allah ya ba da misalin su a cikin Suratul Kahfi. Abokai ne guda biyu, ɗaya ya kafirce ma Allah ya butulce, to yana da kuɗi, wannan sai ya kwashe shi har ya kai shi zuwa ga kafirce ma Allah. Wata ran suna magana da abokinsa, abokin ko yayi maganan da bai ji daɗi ba ne, ya ce mishi zan walakanta ka. Shine wadrib lahum masalan rajulain.
واضرب لهم مثلا الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا.
Wa kana lahu samarun faqala li sahibihi.
فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا.
Allah ya mishi arziki, gagarumar arziki ta hanyar gonakinsa, dabinai, inabi, wadatattun ruwa, komai ya kama ƙasa. Wata rana suna magana da abokinsa, wa kana lahu samarun faqala li sahibihi ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara. Yace mishi na fi ka ƙarfi, na fi ka dukiya, na fi ka wadata, na fi ka jama'a, ina da wadda za su walakanta ka. Abokinsa ne. To yanzu duka biyu sun wuce ko ba su wuce ba? Sun wuce. Ai idan ka yi dukiya ka wadata, to alamar arziki ya yi albarka a gani a jikin 'yan uwanka da abokanka da makwabtanka da masoyanka. Shi ne. Amma ka yi dukiya, ga can babbanka, kanin babanka, uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya, har yanzu yana yawo a gari ba keke ba mashin. Ai dukiya ta zama dukiyar banza. Ka san wai shi mai kuɗi idan ya zama azzalimi wadda ya jahilci rayuwa, to wai in yana da kuɗi kar kowa ya mishi laifi. In kaninsa ne mai rashin kunya, to babu ruwansa da shi. In wane ne a family ya mishi, to ba ruwansa da shi. To matarka ba ta maka ne da kake mata? Wani iskanci ne ita ba ta maka? Babu. Haka ne ko ba ka ba? To kuma akwai ta yaya za ka rayu ba za a maka abin da baka so ba? Kai mawa kake ma abin da yake so? Haka ne ko ba ka ba? Kai ka kalli kanka yanzu a Bauchi, waye aikin ka mishi abin da yake so? Eh, to kai kuma waye zai maka abin da kake so? To shikenan, haka suke yi, doctor. Wani ko zakka da kaga wannan zakka, kaga dai hakki ce ta Allah. To ko gulmansa wannan ya ce a to ya daina bashi zakka. Eh, wai suna gulmansa. Eh, to haka ne duka family wanda ya ɗanyi wani misbehave, to shikenan ya daina yi da shi. Yawa, in ma yar uwarsa ce ta zo gidansa ba zai kula ta ba.
Me yasa? Saboda ta mishi rashin kunya. Yalla bai zai kare abu da ka yi ritaya. Kasan ritaya yana firgita su. Mutum daga inda ya saura mishi watanni ya yi ritaya, haka kawai daga ya fara rudewa rudewa. Malar ritaya a Najeriya. Eh, bare ya saba da fantamawa. Allah ya sa a gama lafiya. To za mu tashi farkon aya ta 41. Mun yi ƙarin bayani ne saboda mun yi dogon bayani akan su Ƙaruna da su Hamana, to kuma mu kawo misali na kuma bayin Allah wadda su kuma suka samu wannan damar, su kuma suka yi abin da ya dace. To Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce:
مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
Allah ya ce matsalin ladina takadu min dunillahi auliya, misalin waɗanda suka riki waɗansu ababa koma bayan Allah suke bautansu. Ba an dawo layin tauhidi ba kenan? Duk wanda zai riƙe wani abu koma bayan Allah ta kowace fiska, ya juyar da kowane nau'i na bauta zuwa gare shi, to ya shiga cikin wannan misali. Allah ya ce matsalin ladina takadu min dunillahi auliya, misalin waɗanda suke rikan waɗansu ababa koma bayan Allah a matsayin waliyansu, majibantansu, mataimakansu. Allah ya ce ka matsalil an kabuti takadar baita. Allah ya ce kamar gizo-gizo ne ya je ya saƙa gidansa. Allah sai ya ce wa inna auhanal buyuti labaitul Ankabut. Allah ya ce mafi lalacewan gidaje a cikin gidajen dabbobi da ƙwari duka, Allah ya ce shine gidan gizo-gizo, laukanu ya alamun. Allah ya ce idan da sun sani. Misalin duk wanda ya riƙe wani ba Allah ba, Allah ya ce misalinsa, misalin abin da ya riƙe kamar gidan gizo-gizo ne. Shi gidan gizo-gizo bai hana in ma ya shiga gidan a gan shi daga waje a cikin gidan. Wannan gidan akwai rufin asiri? Gidan gizo-gizo bai hana ƙura ya shiga gidan. Gidan gizo-gizo bai hana ruwa ya shiga gidan. Duk abin da ake yin gida akan wannan manufan, shi gidan gizo-gizo bai ba da kariya akan wannan manufan. Allah ce to duk wanda ya riƙe wani koma bayan Allah, Allah ya ce kamar ya riƙe gidan gizo-gizo ne, ma'ana ya riƙe abin da bai da amfani. Malam, Allah mun nan guda ɗaya ne, shine kadai abin bauta, kuma shine mai yin komai, shine mai yin komai, shine mai yin komai, shine mai yin komai. Matsalul ladina takadu min dunillahi awliya, misalin waɗanda suka riki waɗansu ababa koma bayan Allah a matsayin majibantan al'amuransu. Allah ya ce kamar salil ankabuti takadar baita, misalin su kamar misalin gizo-gizo ne yayi gida. Kaga ai gidansa ba zai rufa mai asiri ba. To haka duk wanda ka riƙe koma bayan Allah, Allah ya ce ba zai biya buƙata. Wa inna awhanal buyuti labaitul Ankabut, mafi lalacewan gidaje shine gidan gizo-gizo, law kanu ya alamun. Allah ce ina da su gane. Dukka bibi alqur'ani, duk inda aka je rikan wani ba Allah ba, to malam sake reshe ne ka kama ganye, sake reshe ne ka kama ganye, wallahi sake reshe ne ka kama ganye. Wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir.
ما يملكون من قطمير. إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير.
Wallazina tad'una min dunihi, Allah ya ce duk waɗanda kuke kira koma bayan Allah, Allah ya ce ma yamlikuna min qitmir, Allah ya ce ba su da mallakar ko da wannan farar leda da take lulluɓe da ƙwallon dabino. In ka ɓare dabino, ƙwallon dabinon ba a ko ta farar leda a rufe da shi ba? Allah ya ce ba fa dabinon ba, ko ledar, Allah ya ce wallahi mai gidanka bai da shi. Idan ka ga mai Gidanka ya kai loma bakinsa, Allah ce ni na bashi. Wa huwa yut'imu wa la yut'am. Duk wanda ka gana cin abinci, Allah ce ni na ciyar da shi. Wallazina tad'una min dunihi, waɗanda kuke kira koma bayan Allah, ma yamlikuna min qitmir. Allah ce kowannan farar leda da take cikin dabino, Allah ce ba su da shi. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum. Allah ya ce idan kun kiraye su, kun roƙe su, ba da su ji roƙon ba. Walau sami'u, Allah ya ce kuma ko sun ji, mastajabu lakum, Allah ce ba za su iya biya muku buƙata ba. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, kuma ranar alkiyama za su kafirce ma wannan shirka da kuka yi da su wa Allah. Allah ya ce wala yunabbi'uka mislu kabir. Allah ce ba mai baka labari kamar masanin sa keke da keke. Allah ya ce to haka labari yake, haka labari yake. Duk abin da ka gani a duniya, malam, ka sake ranka, wallahi Ubangiji ke gudanar da wannan, Ubangiji ke gudanar da wannan. Ba wani wadda yake da iko akan rayuwa idan ba Allah, idan ba Allah. Lokacin da waɗancan Larabawa na ƙauye suka zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun karanta ƙarƙashin innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurat aktharuhum la ya'qilun. Sun zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka same shi a gida bai fito ba. Sai suka ga to jiransa za su ɓata lokaci. Sai suka kasa kansu bayan ɗakunan matansa, kowa aka sa mutum ɗaya a bayan ɗakin, aka ce ya ta kwala kira, in ma yana nan ya fito, in ma yana nan ya fito, duk inda yake dai kawai ya fito. Suka dinga ɗaga murya suna kwala wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kira. Shine Allah ya ce waɗannan da suke kiranka ta bayan ɗakunan matanka, Allah ya ce ba su da hankali. Walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan lahum.
أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم.
Allah ya ce walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim, da su yi haƙuri har ka fito ka same su, lakana khairan lahum. Allah ya ce da su ne, da shine mafi alkhairi gare su. To bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito, ɗaya daga cikinsu sai ya dubi Annabi irin buɗe idon nan, ya ce mishi inna hamdi zainun wa inna dhammi shainun. Ya ce Annabi, ka gani, inna hamdi zainun, ni idan na yabi mutum, na kururuta shi, na ɗaga darajarsa, ya ɗagu kenan. Wa inna dhammi shainun, in na ɓata mutum kuma ya lalace kenan. Annabi sai ya ce mishi zaka Allahu azza wa jalla. Annabi ya ce ai wannan mai yin wannan sai dai Allah. Eh, haka ne. Sai ka ji mutum ya fito yana cewa shi ba zai tanka ma wani ba don kar ya daga darajarsa. Wallahi ƙarya ne. Duk duniya ba wanda ya sai ya daga darajar wani. Idan kuma za ka iya ka ambaci 'ya'yanka darajar su ta tashi mu gani. Ai daga wani Allah kawai ke dagawa. Daga wani Allah kawai ke daga, daga darajar wani Allah kawai ke dagawa. Wallahi kai baka isa ka daga wani ba, kai ma kuma ba wani ne ya daga ka ba. Aikin Allah ne. Sannan shahara kuma, shahara a san shi, ai mutum ya shahara a tsakanin mutane, wannan daraja ce? Sai wadda ya samu wannan ɗaukakan ta hanyar bin Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma shahararru a 'yan ƙwallo ma akwai, a 'yan fim ma akwai, 'yan shi'a ma akwai shahararru, 'yan bidi'a ga sunan shahararru. So shahara ita ce wani abu, ai wani shaharan shine halakarsa. Amma shahara akan daidai, ɗaukaka akan bin daidai, bin Alkur'ani da sunna, wannan shine alkhairi. Wani ya shahara amma shi ta hanyar ashar ya shahara, haka ne ko ba haka ba? To shi kenan. Amma haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne, haka ne. Wata ta shahara amma ita ta hanyar batsa ta shahara, haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Saboda haka sanin mutum ya ruru a cikin al'umma, wannan ba shi ba ne daga darajarsa. Allah ke daga daraja a cikin alkhairi.
Kuma Allah na ɗaga daraja. In an ce an ɗaga darajarsa, shine rafi'ud darajat. To nan ta hanyar ɗa'a ma Allah ne. To wannan shine ake maraba da shi, shine yake zama alkhairi. Jama'a, mun fahimta? To bayan ya gama wannan kurarin, Annabi ya ce mishi zaka Allahu azza wa jalla. Ya ce ai a ɗaga wani ya ɗaukaka, a ɓata wani ya ƙasƙanta, Annabi ya ce wannan Allah kaɗai yake da shi. Allah kaɗai yake da shi. To jama'a, duk waɗannan abubuwan wallahi a hannun Allah ne. Shi yasa wurare da yawa a Qur'ani kaji ana cewa, Allah na cewa walillahi ma fis samawati wa ma fil ardi, abun da ke sama da ƙasa duka na ga Allah. Allah ya gaya maka da sama da ƙasa duka nashi ne. In abu kake nema a sama, ka nema a gunsa. In abu kake nema a ƙasa, ka nema a gunsa. Duk abun, malam, kar ka ɗaga zuciyarka daga haka. Tashi daga hakan ke ba da dama waɗannan miyagun bokaye da 'yan tsibbin su farauce ka. Ai duk wanda ka je ya maka aiki, ka ɗauki 50,000 ka bashi, kasan shi ma a cikin matsala yake inda ya karɓa. Shi ba zai dudduba ta inda sa'an take ya ɗan matsa ta wajen ba. Haka ne, haka ne. Malam Muhammad, haka ne. So ka sake zuciyarka, wallahi mana komai na Allah ne. Duk wannan fafutuka da muke, riƙe sababi ne, riƙe sababi ne. Shi ma gausin zamanin sun baka ga bidiyonsa da 'yan sanda a bayansa ba? Haka ne ko baka ba? Ya riƙe gaskiya da gaskiya. To amma kai kuma kana gida ka kira shi, shi kuma duk in zai yawo da 'yan sanda a bayansa. Kaga shi gausi ya san me yake yi, kai ne baka san me kake yi ba. Amma ba ku taba ganinsa da 'yan sanda ba? A to, da polis shi ma yake yawo. To kai kuma in ka samu matsala a gida sai ka kira shi. Ina kai ma ka nemo 'yan sandan ka. To duk waɗannan ababa wallahi aikin Allah ne. Wallahi duk ran da ka sake Allah ka shiga matsala. Duk ran da ka sake Allah ka shiga matsala. Duk ran da ka sake Allah ka shiga matsala. Duk ran da ka sake Allah ka shiga matsala. A wani gu Allah yake cewa lahu da'awatul haqq.
له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Allah ya ce lahu da'awatul haqqi, kira na gaskiya na ga Allah shi kadai. Ka roƙa ka ga cika aiki. Allah ya ce ni ne ɗaya ne. Lahu da'awatul haqqi, kira na tauhidi, ayi kira wa za a kadaita da bauta, Allah ya ce ni ɗaya ne. Wallazina yad'una min dunihi, Allah ya ce waɗanda suke kiran wani koma bayansa, ba koma bayan Allah ba, Allah ya ce la yastajibuna lahum bi shay'in, ba da su iya amsa musu akan komai ba, ba da su iya biya musu buƙata ba duk kankantanta, illa ka ba su kafaihi ilal ma. Allah ce in kana so kuma ka gane misalin abinda mai kiran wani koma bayan Allah yake yi, Allah ya ce illa ka ba su kafaihi ilal ma, sai kamar misalin wanda ya mika hannu ma ruwa, liyabluga fahu, yana kiran ruwan ya zo ya shiga bakinsa. Zai shiga ruwan? Allah ya ce wa ma huwa bibaligi. Allah ya ce ruwa ba zai shiga bakinka ba, in za ka nemi guga ka nemi guga. Wa ma du'a'ul kafirina illa fi dalal. Allah ya ce duk roƙo da kira da kafirai suke yi, Allah ya ce bata ce kawai da shiririta. Duk wani wadda za ka roƙa ba Allah ba, Allah ya ce kawai kamar mai kiran ruwa ne. Jama'a mun fahimta? To duk waɗannan abin da suke nunawa shine duk waɗannan ababa, malam, mallakan Allah ne. Ka sake zuciyarka, ka riƙe Allahnka a haka. Ya shar'anta mu kowa ya fita Ya je ya riko da sababi, ya nemi sababi na rayuwa, amma dai wannan sababin kuma bai da tasiri wajen samar da abin da ake nema. Saboda haka mutum in bai da lafiya, riko da sababi ne ya tafi asibiti, ya je ya yi gwaje-gwaje, duk abin da ake buƙata, magunguna. To amma wannan maganin bai isa ya hana shi mutuwa. Ganin likita bai isa ya hana shi mutuwa. Allah ne mai zartas da wannan. Saboda haka mutum sai ya tafi kasuwa. Wani tun baka yi wayo ba, duk kasuwannin da suke kewaye da ku yana ci, amma har yanzu bai da mashin. Wani kuma bai fi shekara 20 ba yanzu da shiga harkan kasuwan gaba ɗaya, ya mallaki miliyoyi, wani ma bai san iyakacinsu ba. Haka ne ko ba ka ba? Kaga ba kasuwa take bayarwa ba, Allah ke bayarwa. Inda kasuwa ne, da wanda ya riga ka shiga ya riga ka samu, ya riga ka samu. Haka ne. Saboda haka uba ne zai tashi a harkar kasuwa yana yi, 'ya'yansa su taso ya sa su a harkar kasuwa. Ɗaya a cikin 'ya'yan sai ya zama mafi arziki a jihar gaba ɗaya. Amma uban na harkar kasuwan ya haifi wannan yaron. Kaga kenan ba kasuwan take bayarwa ba. Haka ne. Saboda ga kasuwar nan ana tafiya, wani in zai tafi kasuwar da motar miliyoyi yake tafiya kasuwar, ya je ya yi fakin ya tafi kantinsa. Wani kuma a caɓa zai hau ya tafi kasuwar, kuma duk kasuwansu ɗaya. Za ka je ka samu shago a bakin titi ba kowa. Idan ka shiga kasuwar lungu lungu lungu, ka je ka shiga wani lungu, sai ka samu wani shagon, sai an gama da wani tukunna a fara yi da wani. Jama'a mun fahimta? Kaga ba bakin titi ne yake kawo customers ba. Da wadda ke can cikin nan ba zai ci abinci ba. To haka Allah ke yi. Sai ka samu wata kasuwar a nan kasuwar take, wasu kuma suna wata kasuwar, su kuma kamar suna zaman gadi. Kowa za ka same shi ya yi tagumi, can kuma ana hada-hada. Haka ne ko ba haka ba? A anguwa ne za ka samu layi ɗaya ne, wancan shago ne provision yake sayarwa, wannan ma shago ne na provision. Can za ka samu an yi layi, sai an gama da wannan a ba mu wannan, wannan kuma yana zaune akan bencinsa ba kowa. Dabarar wancan ne ta kai mishi mutanen. To mana duka fahimci abubuwan Allah ke yin su, Allah ke gudanar da su. So da ka nema a wajen Allah, ka nema a wajen Allah. Duka hanyar da aka ce kuma sababi ne, ka yi riko da sababin. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce wa inna awhanal buyuti labaitul Ankabut law kanu ya'lamun. Allah sai ya ce inna Allah ya'lamu ma yad'una min dunihi min shay.
إن الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم. وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون.
Inna Allah ya'lamu ma yad'una min dunihi min shay'in. Allah ce duk abin da suke kira koma bayan Allah, Allah ya san abubuwan ko menene. Duk wanda ka riƙe koma bayan Allah ko menene, Allah ya ce mun san shi. Kuma kana zo ana fassara ma a ce ma da gumaka ake yi. Haka ne ko? In an yi maganan ayoyin da suke bayanin bautan wani koma bayan Allah, ce dodanni. Ba wani dodanni. Nasara ba Almasihu su suka riƙe ba? Yahudu ba Uzairu suka riƙe ba? Kowa ka riƙe min dunillahi in dai ba Allah ba ne, to tarayya kai wa Allah, tarayya kai ma Allah. Allah ya ce inna Allah ya'lamu ma yad'una min dunihi min shay'in wa huwa al-azizul Hakim. Wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nas. Allah ya ce irin waɗannan misalsalu, Allah ya ce muna buga su ne wa mutane. Yanzu ba an buga misali da gizo-gizo ba? Allah ce to muna buga irin waɗannan misalsalu ne linnasi ga mutane, wa ma ya'qiluha illa al-alimun. Allah ce ba masu hankaltan misalan, Allah ce sai masu ilimi. In mutum na da ilimi zai gane. Domin misalin da Allah ya buga ai misali ne da zai zauna a mazauninsa, ba misali ne da za a buga ka ce bai zauna a gurbinsa. To duk wadda za ka riƙe koma bayan Allah, duk wadda za ka riƙe koma bayan Allah, wallahi malam ka riƙe banza ne, ka riƙe abin da ba zai amfani ka. Shi yasa uwa yau za ta haifi ɗanta, a yau da ta haife shi ta koma zuwa ga Allah. Saboda ka ita ɗan ma ba ta san shi ba, kuma ba zai hana ya zama Alhaji ba.
Ba zai hana ba. Inda akwai wadda ɗan adam zai rasa a ce ya shiga uku ya lalace, to uwa da uba ne. Wani tun yana aji biyu ko aji uku a firamare mahaifinsa ya rasu, mahaifiyarsa ta rasu, yanzu kuma ya yi kuɗi ya tare ta ko'ina. Kaga arzikin dama ba a hannunsu yake ba. Allah ke ba da shi. To Allah ya samu dace. Jama'a, sai mu kwana a nan, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu ɗora. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Eh, okay.